أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. ‘Yan uwa mahalarta wannan masallaci mai albarka da kuma ‘yan uwa da suke tare da mu a kafafen sadarwa, ina girmama ku tare da gaishe ku gaisuwa ta addinin Musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Wato ‘yan uwa ɗaliban ilimi, kullum abin da magabata suke gaya mana, mu tsaya mu kula da makaranta, kuma mu riƙe carbinmu mai ta ambatan Allah. Dama mu ‘yan zawiya ne da rawiya, mu ambaci Allah, in an gama kuma a buɗe littafi a yi karatu. Mun gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ta'ala yi mana. Allah ka raba mu da sharri da ƙarya da ƙage da neman suna da san a sanmu da kuma kutsawa ta ƙarfin tsiya sai mun shiga rigar malinta. Da abin da Allah bai baka ba, kawai ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Idan kai ba malami ba ne, kawai kai ba malami ba ne. Duk inda amrihi wa nahayi, ka tsaya kawai inda Allah ya ajiye ka. Kar ka zo ka wani blackmailing ɗin mutane, ka rurrubo wata riga, ka zo kana kumbura baki, kana sharri, kana ƙage. Kuma abin takaici, wallahi abin da isa muka ce da wannan laccar Izala ta Kano an ji kunya, kujerar da ƙudubinsu mafi girma a Kano, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ke zama, kan toni yaro ya tsallako daga Argungu, ɗansu mai kamun kifi, suka ba shi kujerar Dr. Sani ya zauna, ya giggilla ƙarya, ya tashi ya koma garinsu. Kuma suna ji, ai wallahi idan ba ku kama kunnen wannan yaron kun ja masa kunne ba, to kun ji kunya, kuma ku rufe makarantunku, ku daina wata magana akan ilimi. Domin wallahi wannan yaron idan ya nuna wani abu, ɗayan abu biyu ne. Ya zo ya nuna irin tarbiyyar da ake wa 'yan Izala, su yi ƙarya, su yi sharri, su ci mutuncin manyan da suke gaba da su, kuma su nuna wa 'yan da suke tare da su su masu gaskiya ne. Yanzu idan da ba mu yi wannan zaman ba, wa'annan yaran da suke gabansu, wa'anda suka zaci cewa abin da suka yi gaskiya ne, shikenan sun cutar da su, sun sa sun zagi bayin Allah, sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzan Allah, sun ƙaryata malaman da suke kan addinin Allah. Allah ya mana tsari da sharri. To yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka sani, wannan muhadara ta biyo bayan waɗansu mutane da suka zo suka ɗauko littafin Maulanmu Khalifa Sheikh Abubakar Muhammad Sani Maɗatai, hafizahullahu, Allah ya ƙara kiyaye shi, ya ƙara masa lafiya. Suka zo suka ɗauki wannan littafi, saboda littafin a abin da na fahimta, wato Izala sun firgita da Awasim. Shekara Awasim 12, wannan shine bugunsa na farko. Na to da shi domin in nuna 'yan uwa ɗalibai. Wannan shine bugun farko na littafin. Kuma ni walillahi alhamdu wal minna, ina da makaɗuɗi ma wanda malam lokacin da zan fitar da firisan littafin, ni malam ibawa wannan aikin, ina alfahari da wannan. Ina da makaɗuɗi, ina da wanda aka yi tafin, kuma ina da wannan bugun, kuma ina da bugun sabo. Don haka ina da guda huɗu. Da haka kar a tambayi kaza hanyar rafi, a tambayi agwagwa a sha labari. Wannan littafin takaicin 'yan Izala ne, da shi za su mutu. Kuma wallahi ina gaya muku wannan, wai ku je ku laɓe ku yago wannan shafin, ku burbura, ku tsallaka can ku burbura, ba zai yi muku ba. Idan kun isa kaɗa alƙalami za ku yi, a samu wani zaƙaƙuri idaki larabcin shi mu gani. Ba kun zo kun ce babu larabci ba, kuma ana ta kabbara an ɗauka da gaske kuke, saboda maƙaryata ne ku, ku dama ba kwa jin kunya ƙarya. A gurin ma kun giggillata, yanzu kuma za mu bayyana a duniya.
To wannan littafin aikinsa ya ƙare, sauke shi, dama shi fito da shi kawai aka yi a nuna ɗaliban ilimi. Shekarar Awasim 12 da rubutawa da ma bugawa kai, don rubutunsa ya fi shekara 20. Ya fi shekara 20. To suka ɗauko wannan littafi suka ce wai suna da gyare-gyare da ƙarerayi da Maulana Halifa ya a ciki. Suka ce babu komai a cikin wannan littafi sai ƙarya da sharri da ƙage, sai kwafe-kwafe, sai abubuwan da suke na cin mutunci da sharri. To a taƙaice zan ɗan danna muku zaman nasu, in na danna shi sai mu ɗan biyo bayansu kuma da abubuwan da za mu bi, duk da ba mu da isasshen lokaci, amma dai za mu ba da samfur kuma duka dama 'yan uwa an riga an sa, sun riga sun ji.
Kulli a minti 1 domin ya zama mana kaman taɓa kalashi, domin mu gane wai shin wannan littafin da za a karanta mana wai wani irin littafi ne. A cikin shi mai littafin ya kawo wadda ike faɗa ga Shekul Islam Ibn Taimiyya, yake faɗa cewa shi a tarihin duniya bai taɓa sanin wani malami da ya cutar da manzan Allah, ya ƙi manzan Allah irin Ibn Taimiyya ba. Haka ya faɗa. Da ya tashi kawo misalai, tashin farko sai ya ce wa huwa alqa'il, Ibn Taymiyya shine wai mai cewa la jaha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai kwata kwata manzon Allah ba shi da wata alfarma ko daraja a gurin Allah. Babu shakka duk wanda bai san wane ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba, kuma bai san mecece da awar sunna ba, aka ja shi loko aka karanta masa wannan magana, dole sai ji kyamar Ibn kyamar da awarsa. To amma shin tambayar da gaske ne Ibn Taymiyyah ya ce Annabi sallama ba shi da wata alfarma a gurin Allah? Wallahi in zaka ba shi mukullin shiga aljanna bai sai ka wannan magana. Mu abin da muka sani shine abin da aka karanta mana a wannan majalisin malamin mu Sheikh Muhammadu Sani, Allah ya kara masa lafiya. A cikin wannan risala ya karanta a nan majalisin kuma shekara 10 da ta wuce.
To alhamdulillah, an dai ji abin da ya faɗa. Magana ta farko, Maulan Mahalifa a cikin wannan littafin ya faɗi cewa bai san wani mutum wanda ya cutar da janibi Muhammadi kamar Ibnu Taimiyya ba. Wannan ko ya faɗe shi ne ba wai ya faɗa ne bisa abin da shi Halifa ya ƙirƙira ya liƙa Ibnu Taimiyya ba. Akwai Alhafiz Ibnu Hajarin Al-Asqalani a cikin Addurarul Kamina fi a ayanil mi'ati thamina. Duk da na ji wannan ɗan mai kamun kifin ɗan Argungu ya ce ya yi rantsuwa da Allah wai babu wannan magana a cikin wannan littafin. Duk da da na so in ban maganar sai na je zan haɗe ta tun da shi ma ya biyo ta kanta, to amma zan fara ta kanta yanzu domin mu san ba wai malam ne ya ƙirƙiri magana ya liƙa wa Ibnu Taimiyya ba. Malamai masna an dai san wane ne Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi. Ɗaliban ilimi, ɗaliban sunna ta gaskiya sun san waye Alhafiz Ibnu Hajar al-Asqalani, kuma sun san waye shi a fagen ilimi. Kuma malami ne muhaƙiƙi, baya faɗan magana sai ya tabbatar da ita, domin da yana kawo shirbici da ƙarya da tuni malamai sun yi condemning ɗinsa. To a cikin wannan littafi malam ya gaya mana: wa amma fi janibi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falaysa fi dunya ahadun min almuslimina balagha fi ihanati nabi sallallahu alaihi wasallama ashadda wa aksara minhu fi ma a'lamu, فهو أول من جهر بمنع التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم. Shine wanda ya fara bayyanar da cewa ba za a yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Falaysa hunaka ahadun mana'a tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallama qabla zuhur Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kafin bayyana Ibn Taymiyyah babu wani mutum ɗaya da ya hana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce wa inni ma asar ba'i faqad tahaddaitu al-wahabiyya qa'ibatan.
Malam ya ce, na yi tahaddi ga Wahabiyawa baki ɗayansu, ice miraran, so da yawa, ala an ya'tuni bi kitabin wahidin, a bisa su zo min da littafi ɗaya, min salafi, daga magabata, yamna'u tawassula bin nabi sallallahu alaihi wasallam, da yake hana tawassuli da manzo Allah sallama, qabla Ibn Taymiyyah, kafin Ibn Taymiyyah. Falan yajidu ila zalika sabilan, ba su samu hanyar yin haka ba. Walau ataitahum bi qurabil ardi dhahaban aw fiddatan mastata'u, da za ka zo musu wallahi da cikin duniyan nan na zinare, ba su isa su yi haka ba. Wa huwa alqa'ilu la jaha li rasulillahi sallama, shine wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la jaha lahu. Kun san mu ƴan makaranta Ashifa ne, wannan magana ba ta fitowa daga bakin mu sai da larura. Astaghfirullah ala hadhihi almaqala ya rabbal alamin, astaghfirullah. Wallahi larura ce ta sa irin waɗannan kalmomi suke fitowa daga bakinmu. Shi yasa za ku ga kuna ta abu a Facebook ba ma kula ku, saboda ba ku san meye ilimi ba, ba ku san menene janibin shugaban halitta ba, ba ku san nauyin da yake da shi a kirazanmu ba, ba ku san magana a kansa tana buƙatar harrare fasalai da daƙaƙe ilimai da yin taka tsantsan da bi a sannu, saboda yanzu nan za ka yi asarar imaninka, saboda mahaukata ne ku, ba ku san waye janibin da ake magana a kai ba. Shi yasa za ku ga kuna ta hauragiya mun muku shiru. To irin wannan ma muna yi ne don mu ceto ƴan uwanmu ɗalibai da kuka tara suke ganin wai kamar gaskiya kuka zo kuke gaya musu. Ba dan ku ba, ku ku je da wannan aƙidin naku ku yi ta dannawa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ku je ku yi ta yi. Amma waɗanda dai ba ku dilmiyar ba suka zaci babu alkhairi a cikin wannan littafin, za mu bayyana musu akwai wallahi. Duk tsoron da kuke ji, wallahi sai jama'a sun karanta Awasim, kuma sai ya shiga gidajenku, kuma odiyansa sai an jijji, sai an gane makaryata ne ku, maha'inta, aƙida ku aƙida ce fasida, ta sauka daga layin magabata. Wannan maganar kama zakara Ibn Hajar al-Asqalani fi ad-Durar al-Kamina fi ayani mi'ati samina. Shi Bashir Argungu yayi rantsuwa da Allah babu wannan magana a mujalladi na 1 shafi na 150. Ina Ali yake? Ka tura wa 'yan Facebook wannan shafin a hoton nan da muka ɗauka, za ku gani gashi nan an ja layi a gurin da magana take, don ku gane ƙarya ya zauna ya muku, kuma wannan rantsuwar sai ya je ya yi kafararta. Akwai ɗaya daga cikinsu, Kanawi ake ce mai ko menene, suka zauna shi da Kaki su Ramadan, suka zauna suka yi wa Maulana Halifa ƙarya. Na zo na ce to gashi, wai rantsuwa suke da Allah wai Maulana Halifa bai san matsalar wai haɗa jam'i ranar Juma'a da Idi da ranar da sallar Juma'a ba. Na ɗauko musu littafin da daɗaɗɗe ne mali har da rantsuwa. Shi sa na gaya muku duk wanda yake bin Izala to wallahi ƙarshe in bai dawo ba wuta za su kai shi, saboda ba sa jin kunya ƙarya, su yi sharri kuma su zauna a masallaci suna maƙe murya. Kai sai ka rantse da Allah sun fi kowa gaskiya. Dan yanzu in ka ji wannan odiyon, wallahi al'azim in ba ka da haske zata za ka yi abin da suka faɗa gaskiya ne. To za mu karanto maganar a shafin da Maulana Halifa ya faɗa, shafi na 151, kuma a duba comment section na wannan wato shafin da muke karatu, ‘yan uwa ɗaliban ilimi su ma su karanta tare da mu, su ga maganar tana ciki ko ba ta ciki. Kamar yadda Maulana Halifa ya ce a shafi na 155, haka magana take, tana shafi na 155 na Addurar Kamina. Ga inda Alhafiz Ibn Hajar yake faɗan maganar. Fayuqalu a dakhala al-kalwata bi Misra 40 yawman falam yakhruj hatta zalat dawlatu a to udlika Ibn Taymiyyah ila Shami wabtara an-nasu fihi. To ga gurin nan, wabtara an-nasu fihi shi'an, mutane sun rarrabu jama'a jama'a akan ra'ayinsu game da Ibn Taymiyyah. Faminhum man nasabahu ila tajsimi, daga cikin su akwai wanda ya nasabta shi cewa mujassimi ne, yana jikinta Allah. Ita ma wannan maganar ku ji ‘yan Wahabiya da suka ce muku ƙarya ne, malam ya ƙirƙiri magana ya jingina, to gata a Addurarul Kaminan da aka ce muku ƙarya ne, babu magana a ciki. Ku duba shafin yana nan an sako muku, ku karanta. Wabtar nasu fi shi'an faminhum man nasabahu ila tajsimi Lima zukira fil aqidati, lima zakara fil aqidati al-Hamawiyya wal Wasitiyya, saboda abin da ya faɗa a cikin wato al-Aqidatul Hamawiyya, wannan littafin kenan. Gashi nan mun fito da shi, wato da na so wato ga shaida nan mun yi ko ina mu nuna inda yake mujassimin, su ji ƙarara inda suke cewa wai wallahi ƙarya aka yi masa. Waye zai Ibn Taymiyya ƙarya? Wannan littafin yana nan a hannun manyan malamai. Tun da kuka ga malaman ku sun ki cewa komai, su sun san me a ciki. Amma ku da yake yara ne, ba ku san me ilimi ba, sai kuka zo kuna ta wani furfur. Dama sai dai ku tara jahilai ku yi musu blackmail, sai zaci gaskiya ne. Amma za ku haɗu da mu ai. In kun haɗu da mu za ku gane cewa wallahi ƙarya suke yi. To a cikin wannan littafin ya kawo wato aƙidarsa ta cewa shi mujassimi ne da kuma Alwasitiyya wa gairi ma min zalika, ice wa gairi ma da wani waɗannan littattafan, min zalika daga cikinsu, ka ƙaulihi annal yada wal qadama was saqa wal wajha sifatun haqiqiyyatun lillahi. Ibn Taymiyya ya ce wato da hannu da ƙafa da ƙwauri da fuska sufofi ne haƙiƙa na Allah. Wannan fa ba halifa ne yake faɗa ba, Ibnu Hajarin ne yake faɗa a cikin Ad-Durarul Kamina. Ana ji ko? Wa annahu mustawin alal arshi, kuma Allah ya daidaita akan al'arshi, bi zatihi, da zatinsa. Faqila lahu, sai aka ce da Ibnu Taymiyya, yalzamu min zalika at-tahayyuz, ai zai lazimta daga wannan ƙaulin da ka jingina Allah a ce Allah ya tare a wani waje, ya tattare a wani waje, wal inqisam, da kuma rarraba. Faƙala, sai ya ce, ana la aslimu anna tahayyuz wal inqisama min kawasil ajsami. Ice ni ban sallama cewa tahayyuzi da rarrabuwa yana daga keɓance-keɓancen abubuwan da suke jiki ba ne. Subhanallah. Ice fazzanmu bi annahu yaqulu bi tahayyuzin fi zatin lahi ta'ala, abin da aka zarge shi da shi cewa yana faɗar Allah ta'ala ya tattare a wani waje. Wa minhum man yansabahu ila zandaka, daga cikin mutane akwai wanda ya nasabta Ibn Taymiyya da cewa shi zindiki ne. Zindiki ne shi, ba in ji malam Maɗatai ba, kai mai Maɗatai. In ji Alhafiz Ibnu Hajarin al-Asqalani rahmatullahi alaihi. An gani ko? Ice daga cikinsu akwai wanda ya nasabta shi zuwa ga wato zandaka. Me yasa? Liqaulihi, saboda faɗin sa, annan nabi sallallahu alaihi sallama, to ga maganan nan, la yustagasu bihi, ba a wani neman taimako a gurin Allah da manzon Allah, ba a fakewa da shi, ba a istigasa da manzon Allah. Wa anna fi zalika tanqisan, domin a cikin haka akwai tawaya, wa man'an min ta'azimin nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan yana hana girmama manzon Allah sallallahu alaihi. Suka ce abin da yasa aka zarge shi rashin cewa za a iya yin tawassuli da manzon Allah sallama, wannan ya tauye darajar manzon Allah. In ka gaya masa haka, wannan ya nuna ya ce manzon Allah ba shi da jayi, ko ba haka ba ne? Yanzu maganar da Maulana Halifa ka ana haka take ko ba haka take ba ne? Sannan ya ce wa kana ashaddun nasi alaihi fi zalika, ya kasance waɗanda suka fi tsananta a cikin mutane gare shi cikin haka Annurul Bakari, fa innahu lamma aqada lahu majlisu bi sababi zalika qala ba'd al-hadirina. Da aka kulla majalisi za a yi muƙabala da shi, sai sashin malaman da suka halarci gurin suke cewa za a yi masa uzuri. Fa qala al-Bakri, sai Bakari ya ce, la ma'ana li hazal qawl, ai ba ma'ana ga wannan faɗi da Ibn Taymiyya yi. Fa innahu in kana tanqisan, idan dai a zuciyarsa yana nufin tauye darajar manzon Allah sallama, yuqtalu, to hukuncin kisa ne a kansa. Ka ce ba za a yi tawassuli da fiyayyen halitta ba, in dai a zuciyarka dan ka tauye darajar fiyayyen halitta ne, to wannan hukuncin kisa ne a kanka. Wa in lam yakun tanqisan, to la yu'zaru, idan kuma ba dan tauye darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ka ba, to ba za a yi masa uzuri ba. Wa minhum man yansabahu ila nifaqi, Ibn Hajar ya ci gaba da cewa daga cikin malamai akwai wanda ya danganta Ibn Taymiyya zuwa ga nifaqa, cewa shi munafiki ne. Ba fa munafiki irin ta Hausawa ba fa. Nifaqa ta ka ɓoye wani abu ka bayyana wani abu. Liqauli fi Aliyin ma taqaddama, saboda abin da ya faɗa a haƙƙin Sayyidina Ali. Duk wanda yake so ya duba cikin Minhajis Sunna Annabawiyya ya ga irin yanda yayi rashin kirki ga Imamuna Ali alaihi salam da Sayyidatuna Fatima alaihi salam da shauran Alul Baiti. Kai shi ba inda ka gansu dai a yanzu ba wanda ya kuɓuta daga sharrun su, haka sifar su take. Kowa za su iya casawa kawai. Dan cikin su ma in yi wasa za su casa shi. Wai sai su ce maka wai ai su akan gaskiya suke. Saboda gaskiyar tasu ce su kadai kawai. To haka haka dai ci gaba da faɗa. Don haka na bar ɗaliban ilimi da shauran karatu. An tura shafin a cikin Facebook, kowa ya duba comment section zai gan shi. To wannan shine abin da suka wato faɗa, wanda shi wannan mai wai taɓa kalashe zai yi, sai ya taɓa ya laso. Wani yaro ne mai kirinki, shi ma mai kutsawa, shi dole sai an san shi, wai shi ma dole yana cikin malamai. Da burin sai ya zauna akan kujerar da Sani Rijiyar Lemo yake zama. To ya zauna kuma kyamara ta hasko shi, mun gan shi. Mun ganka yaro, a ci gaba da zumuɗi. Allah ya kyauta. Daga cikin abin da suka faɗa, wato akwai abin da Ibn Taimiyya ya faɗa a cikin littafinsa Daqa'iqut Tafsir, kamar yadda wato irin wannan maganar da Ibn Hajarin ya faɗa, to tana nan a cikin littafinsa Daqa'iqut Tafsir. Shi ma malam mai Akhda'u Ibn Taimiyya ya ciro maganar kuma ya kawo ta da shafinta da mujalladin da ya faɗa, shi ma yana nan nato da shi, babu lokaci. Sannan akwai wata magana da shi Bashir Argungu ya yi game da cewa wai su Ahlus Sunna ne su, ko salafiya, ko ka ce musu ‘yan izala, ko ka ce musu ‘yan waye ‘yan waye, wai gaba ɗaya dai waɗannan sunaye abu ɗaya ake gaya wa shi. Da Allah ɗaliban ilimi kun yadda? Yanzu Ahlus Sunna duk da suka gabata sunansu ‘yan izala, sunansu wahabiyawa, sun kira kansu salafiya? Abin da aka sani shine Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma su Ahlus Sunna wal Jama'a aƙidunku ba irin aƙidunsu ba ne. Shi sa akwai littafin Sharif Ibrahim Saleh, Allah ta'ala ya ji kanshi da ya ƙara masa rahama, ya ƙara masa yadda. A cikin wannan littafi Al'aqidatul Munjiya Yawmal Qiyama yayi bayanin wato suwaye Ahlus Sunna wal Jama'a a shafi na 41. Yace ilam annal mazahiba al ma'mul biha bainal muslimina tanqasimu ila salasati mazahib. Tafarki wanda ake aiki da shi a tsakanin musulmai ya kasu zuwa gida uku. Ya kawo mazhabar ahlut ta'dil, wa'inda suka wofinta Allah daga sifa, da mazhaba ta mushabbiha, waɗanda suka kamanta Allah da halittarsa. Sai ya kawo mazhaba Ahlus Sunna wal Jama'a. Ita wannan mazhaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a ice al-imanu bi kulli qat'iyyin, su sun yi imani da duk wani wato nassi wanda ya tabbata bisa yankan shakku. Ai an gane abin da nake nufi. Aw sahihin sabatat nisbatuhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko nassi ingantacce wanda nisbarsa zuwa ga manzo Allah sallama ta inganta, min ayatil Qur'ani aw sunna allati Rawaha al-udulu al-asbatu, wanda adalai tabbatattu a ilimi suka rawaito, min siqati ahli ilmi, daga amintattun ma'abuta ilimi. Wa ma thabata annahu min al mutashabihi, abin da ya tabbata cewa wannan nassin yana daga mutashabihi, yana daga cikin abubuwan da suke masu rikitarwa. Yaya za a fassara shi? Abu ne dai sunansa ya yi kama da sunan abin da mutane suke da shi, amma kuma yana magana ne akan haƙƙin Allah. To ya za a yi da wannan abu? Ice yufawwiduna ilma haqiqatihi ila Allah, Suna fawwaza ilimin sanin haƙiƙanin wannan abin zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ma'a tanzihi an zahiri, tare da tsarkake Allah daga zahirin abin da wato zai zo a tunaninka. Allazi yalzamu minhu tashbihun aw tajsimun, wanda in ka ɗau wannan abin a zahirinsa, wanda shine aƙidar 'yan izala, to zai kai ka zuwa ga kamanta Allah ko ka jikintar da Allah. Amalan bi qauli ta'ala. Me yasa salaf Ahlus sunna wal jama'a suka tafi akan wannan? Saboda faɗin Allah ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, da faɗin sa wa lam yakul lahu kufuwan ahad, da faɗin sa babu wani kini da ya kama da Allah. Wala yu'awwiluna illa li daruratin. Ahlus sunna ba sa yin tawili sai idan akwai larura, ka zuhuri mubtadi'i, kamar bayyanar wani ɗan bid'a, yuridu an yushawwisha ala nasi aqaidihim aqaidahum, wanda yake nufin ya wawwasa wato musulmai aqidarsu, kamar irin yadda suke yi, su zo su kawo nusus na shari'a, sai su fake da zahirin nasi, sai su ce maka sun yadda Allah yana da hannu, kamar yadda duk kun ji a majalisin nasu abin da suka yi ta faɗa, suna tabbatar da aƙidar Allah yana sama. To ba su da salaf a cikin Ahlus sunna. Wannan abin da suka kira kansu da shi ƙarya suke. Su ‘yan izala ne wahabiyawa, mu kuma Ahlus sunna ne wal jama'a. Aƙidan mu ta Ahlus sunna ce, aƙidan mu aƙida ce ta Ahlus sunna asha'ira. To ya ce walamma kasura mislu ha'ula'i al-mubtadi'a min al-mujassima wal mushabbiha aw al-mu'attila wal malahida, yayin da aka samu ɗan bid'a mujassimawa da masu kamanta Allah da jiki da waɗanda suke wofinta Allah da mulhidai, to don haka dole muta'akkirai daga Ahlus sunna suka buƙatu zuwa irin waɗannan nusus na shari'a waɗanda suke dole sai an yi tawilin su, an faɗi wata ma'ana wadda za ta dace da ma'anarsu, sai suka buƙaci zuwa ga haka. Malam ya ci gaba da magana wato har zuwa inda yake cewa a wa iyyaka an tasga ila tawil allazi tarahu mabsudan fi mu'allifati ba'd man naha ila mazhab al-mushabbiha walau intasaba duran ila ahli al-hadith aw ila ahli sunna wal jama'a. Karka rudu dan kaga a littattafan waɗansu malamai an zo an ɗauko wasu nusus, ana so a tabbatar maka da jikinta Allah ko kamanta shi da halitta, kuma a danganta maka wannan magana bisa ƙarya, a ce maka wannan maganar ta malaman musulunci ce da suka gabata, kamar yadda suka kutawa Imamu na Malik ƙarya a wannan waje. Shi Bashir Argungu ya yi ƙarya, ya jingina wa Imamu na Malik wata magana wadda ya ce wai Imamu Malik wai akan wannan shi ma yake. To ba a san daga ina ya samu wannan maganar ba, domin dai Imam Malik abin da ya tabbata aka rawaito daga Imamu Malik, wato akwai tafsirin da wani ɗaya daga cikin malamai ya tattara na Imam Malik, wato wanda yake cewa a cikin mas'ala ta tafsirin Suratu Ɗaha, inda yake cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ka san a wannan zaman sun yi ta ƙoƙari su nuna wai aƙidar Imamu Malik shi ma irin wannan aƙida ce da Sharif Ibrahim Sale a wannan yake cewa mi taka tsantsan da ita, kar mu ruɗu da wannan maganganun da suka faɗa, su danganta ta bisa ƙarya su ce wannan mazhabin magabata ne, cewa suna kamanta Allah, su ma kuma sun yadda Allah a sama yake. Wai har wata magana ya ɗauko cewa Imamu Malik, al'imamu Abuwa, kai ma wai ijma'in malamai, wa'insu malamai suka faɗa cewa wai wannan maganganun wai an yi ijma'i Allah a sama yake. Ko a ina ya samu wannan magana? Oho. To muna so ka ɗauko, ka buɗe shafi da gurin, ka ja layi, ka karanta kuma ka sa wa mutane su gani, kuma a tabbatar wannan littafin wane ne ya rubuta shi, menene sihatin nisbati ila shi al-mu'allif na wannan littafin, menene danganansa, sannan ka ja layi ka nuna wa duniya. Abinda aka tabbatar Na aƙidar Imamu Malik shine abin da aka kawo cewa wato a cikin Albayan wa Tahsil, cewa Ibn Rushd yake cewa Sanuni ya ce akwai wasu almajiran Imam Malik da suka bani labari, wata rana Imam Malik yana zaune, sai wani mutum ya zo gurinsa, sai ya ce, "Ya Aba Abdullah, ina da wata tambaya." Sai Imam Malik ya yi shiru. Sai mutumin ya kuma koma wasa. A cikin Annawadir wa Ziyadat na Ibn Abi Zaidin yana cewa summa awadahu fasakata, ya kuma koma wa Imamu Malik da tambayar, amma Imamu Malik ya yi shiru. Ana ji ko? Ice sai Imam Malik ya ɗago kansa gare shi kamar yana mai nufin ya amsa masa. Sai mai tambaya ya ce, "Ina so in yi tambaya ne akan Arrahmanu alal arshi stawa, kaifa kana istiwa'uhu? Yaya istiwa'in Allah ya kasance akan al'arshi?" Kala ya ce faɓa a ɗa'a Malikun ra'asahu, sai Imamu Maliku ya sunkuyar da kai sa'atan, wani lokaci, sun marafa'ahu, sannan sai ya ɗago kansa. Ice sa'alta an gairi majhuli, ka yi tambaya kan abin da in aka faɗe shi a suna ba majhuli ba ne, kuma wata kallamta fi gairi ma'aquli, ka yi magana cikin abin da ba za a ce an hankalce shi, an gane a hankalce yaya abin yake ba. Yace wala araka illa imra'a su'in, ba na gatin ganinka ko ba na zatonka sai cewa kai mutumin kawai ne. Akhruju, ya ce ku fitar da shi daga wannan majalisin, saboda su ba ma sa so a kawo musu irin wa'annan wato maganganun. Alqadi Iyad yana faɗa cewa Sufyanu bin Uyaina yana cewa wani mutum ya tambayi Imam Malik, ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, kai fastawa ya Aba Abdullah, yaya istiwa'in Allah yake? Ice wallahi sai Imam Malik ya shiru wani lokaci, sai da gumi ya lulluɓe shi, irin gumin da zaka iya tara kofi ka cika shi, sai da ya jike da gumi saboda sababin wannan tambayar yaya istiwa'in Allah yake. Ice ba mu taɓa ganin Imamu Malik ya samu ɓacin rai a cikin wani abu kamar irin ɓacin rai kan wannan tambayar da aka yi masa ba. Sai mutane suka zamanto suna kallon me Imam Malik zai umarci da shi. Sannan sai aka yaye masa halin da yake ciki. Sai ya ce al-istiwa'u minhu ma'lumun wal kayfu minhu ghairu ma'qulin, was-su'alu an hadha bid'atun, wal imanu bihi wajibun, fa inni la'adhunnuka dhallan, akhrijuhu. Yace ku fitar da shi. Yanzu a wannan maganar ta nuna inda Imam Malik ya nuna Allah yana sama? Kawai ya ce al'amari ne sananne. Gaskiya ne, akwai waɗanda gaskiya ne ba su san me aka faɗa ba. Ice shi wannan al'istiwa'in minhu ma'alumun, sananne ne. Shine malaman a cikin sharhi suke cewa sananne ne, ma'ana a suna, in aka ce al'istiwa'u a suna, kowa idan ya ji zuciyarsa za ta iya kawo masa. Amma menene zai kawar da kai? Kaifiya ta shi istiwa'in, to gairu ma'qul, ba za a iya hankalta ba, hankalinka ba zai iya gano maka yaya istiwa'in yake ba. Amma a cikin littattafan da za mu bi, za ka ji shi Ibnu Taimiyya har ma misaltawa yake, hatta sakkowa Allah daga sama yana kamanta ta. Duka wannan sananne ne a gurin ɗaliban ilimi, sai ku ne ‘yan bankaura ba ku sani ba. Sannan ya ce wasu an haza bid'atun, yin tambaya game da irin wannan abun ma bid'a ne, amma wal imanu bihi wajibun. Idan ka karanta ayar, ka yi imani kuma wannan wajibi ne. Wannan shine aƙidar magabata na ƙwarai. Ya ce wa inni la'adhunnuka dallan, ya ce ni ina da tanka ma kai batacce ne. Duk waɗanda suke bincike kan wannan abubuwan su zo suna ɗora 'ya'yan mutane akan aƙidar dole sai sun ce Allah yana sama, to ba sa kan aƙidar salaf. Wannan Imam Malik ya kira shi da ɓata ne. To yaya za ka yi da abin da kuma wai wani ya zo ya zauna a kujera yana kiran kansa mai ilimi ne, yana jingina wa Imam Malik wannan? Ya ce akhrujuhu, ya ce ku fitar da shi. Ya ce fanadahu rajul, sai wannan mutumin ya kira Imam Malik ya ce ya Aba Abdullah, Ya baba Abdullahi, wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da ubangijin da babu abun bautawa da gaskiya sai shi, laqad sa'altu an hazihil mas'alata, na yi tambaya game da wannan mas'ala, ahlal basarati, na tambayi malaman Basra, wal Kufa, da Kufa, wal Iraq, da Iraq, falam ajid ahadan wuffiqa lima wuffiqta lahu, ban samu wani malami da aka datar da shi aka yi masa gamdakatar a wajen ba da amsa irin yadda aka datar da kai ba, ya Imam Malik. Da haka wannan idan wani ya zo ya ce maka wai Imam Malik shi ma aƙidarsa wai Allah yana sama ne, ya kawo maka gurin ya faɗi ingancin maganar. Wannan littafin wani dakta da ya tattara tafsirin Imam Malik, littafin yana nan a kasuwa. In dai ka je ka ɗauko ayoyin da Imam Malik aka faɗi ra'ayoyinsa da maraji na almajiransa marawaita a cikin littattafan mazhabarsa, za ka sami wato wannan maganganun a ciki. Amma maganar wai Imamu Malik ya ce, wai an ce Imamu Malik ya ce wai Allah ma yana sama, al'imamu Abu Hanifa ma wai an danganta masa cewa wai Allah yana sama, duka wannan ƙarya ne, babu wannan maganar. In akwai ta kuma muna nema a kawo ta. To Sharif Ibrahim Sale bayan ya gama kawo wa'annan maganganu har zuwa wato ƙarshe, inda wato yake kawo maganar Alhafizu Zabidi, ana cewa Azzabidi, ana cewa Azzubaidi. Shi ma ka san wannan yaron ɗan Argungu, wallahi ka je kai ka fara wannan rantsa-rantsan da ka zauna kana yi. Wai malam baka ji ba wai sunan Mulla Aliyul Qari, wai malam ne wai bai san yadda ake faɗa sunan wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji jahili daƙiƙi kwance, ka koma ka ɗauko ma ka tafi su kawai. Karatu ba naka ba ne yaro. Shi sunan wannan malami shi ma na Ali zai zaka duba, zaka ga shafin da na tura, a tura musu sunan yanda malam ya kawo sunan a cikin Al'awasim, to haka za ku gan shi a cikin wannan a Mirƙat ɗin. Haka aka kawo sunansa a tarjamarsa a cikin Al'alam na Azzarkani da shauran malaman da suka yi tarjamarsa. Sun kasu gida biyu, wani suna karanta shi Almulla Aliyu Qadi, wasu kuma su ce Mulla Aliyu Qadi, irin yanda malam ya kawo. Wai malam za a koya, wai ya zo a koya masa yadda ake faɗa sunan malamai. Ai to ina ya ga littafin? Inda ya karanta ya yi wannan rantsuwar da ya zo ya yi, wai yana rantsewa da Allah cewa maganar da malam ya wanda dama ita ce matashiyar mu yanzu, yana rantsuwa da Allah cewa abin da malam ya kawo a cikin maganar da take cikin shi littafin Mirƙatin Masabi wa Mafati Sharu Mishkatil Masabihi, wato yana rantsuwa da Allah maganar bata ciki. To dan uwa, ga maganar, ya rantse da Allah maganar bata ciki. Shi ma zaka ga shafin na tura maka, ka sa wa 'yan Facebook a cikin comment section mu karanta tare da su. Eh, ya ce azumi, ai su ƙarya a gurinsu ba wani abu bace, su zauna a kujeran malinta su giggilla wa duniya ƙarya. Yana baza kunne, shi ya zo Kano yana ta yi a Facebook, ba wanda ya san yana yi, mun ki kula shi. To bari ya to Kano ya zauna akan kujerar Dr. Sani Rijiyar Lemo. In ya zauna akan kujerar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ai ma ji shi. To gaskiya shawarar da nake baka, ka kula da rayuwa, ba haka ilimi yake ba. Abinda malam ya kawo a wannan littafin a shafi na 17: wa qad ittafaqa as-salaf wal khalafu ala anna man i'taqada anna Allah fi jihatin fa huwa kafir. Malam ya ce as-salaf wal khalaf, magabata da waɗanda suka maye bayansu, sun yi ittifaqi ala anna man i'taqada anna Allah fi jihatin, wanda ya kudirce cewa Allah yana wata jiha, ma'ana Allah yana wani ɓangare kenan, fa huwa kafirun. Me wannan kalmar take nufi? Fa huwa kama sarraha bihi al-Iraqi. Sai mala ya ce kamar yanda al-Iraqi ya sarraha, wa bihi qala Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Abu al-Hasan al-Ash'ari wal Baqillani kama zakara zalika. To kaji gurin sai malam ya ce Mulla Aliyul Qari. Wai a nan aka tsaya aka yi malam gyara guda biyu. Wai malam bai iya faɗar suna, wai ya kasa kunne ya ji, wai bai iya faɗar sunan malamai ba. To sannu wanda ya iya faɗar sunansu, kai kuma ka je Ka san wannan littafin. Kafin in ci gaba, Asbabu Talif, al-arba'una min asbabi talifi wa asrari tasanif. A matsayinka na ɗalibin ilimi, ka je ka san wannan littafin. A ɓangare na talifi da tasnif akwai bambance-bambance tsakaninsu. Idan kana so za ka yi naƙadu ko za ka yi raddi a kan wani littafi kan wata matsala, to kana buƙatar ka je ka bi littafin da nuskokinsa gaba ɗaya, ka tattara nuskokin wannan littafin daidai iyawarka, don kada ka je ka faɗa irin wannan ramin da ka faɗa yanzu. Ana ganin ka cewa ka fara ɗauka hanyar makaranta, har wasu suna bin ka a baya suna zaton kai malamin su ne. Ashe ko hanyar zuwa makarantar ma baka ɗauka ba, yawon ka kawai kake zuwa ka yi ka koma gida, ka ciwo daga makaranta kake, ka zauna a wata kujera, ka ɗan haddato wasu baitoci, ka zo ka karanta, an zaci an maka kabbara, kawai kai ka ci bilis ka koma gida. Ka zo Kano, ka san wace ce Kano kuwa, ɗan saurayi? Shiga taitayin ka, yaro. Eh, ba anan ake mana irin wannan kirinkin ba. Ka je ka karanta littattafai, ka yi karatu sosai, ka karanta ya ake talifi. Sai ka san idan za ka ɗauko magana ka ce babu ita, sai kana da tahqiqin babu ita. Yanzu wannan maganar da malam ya faɗa, ya kawo Sharhul Mishkat, ya ce juz'i na 3, shafi na 300. To ga wannan littafin, wato ‘yan uwa, kun ga mujalladi na nawa aka rubuta? Mujalladi na nawa aka sa? Asalis ba shi ba ne? Kuma littafin da malam ya faɗa shi ne ko ba shi ba ne? To abinda aka samu bambanci, mu a nuskanmu shafi na 270 ne, shi kuma a nuskan malam wanda ya amfani da ita shafinsa ne wanda ya amfani da shi. Da haka ya kamata ka yi baya ka yi gaba, ko ka karanta mujalladin ma gaba ɗayansa. Ba ɗalibi ba ne kai, amma yadda wani juyi akan kujera, wallahi littafin ma ba akan wannan magana yake magana. Kai ka san me ilimi, yaro? Shiga taitayinka. Ba a Kano ake wannan kirinkin ba, sai an shirya ake shigowa wannan garin, ba a shigowa ba a shirya ba. Maganar ka duba hadisi na 1223, hadisin Abi Huraira, wanda manzon sallama yake cewa yanzulu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya hina yabqa sulusul laylil akhir. A wannan hadisin yana tattaunawa wa bi kalamin Shaykh Rabbani Abi Ishaq Shirazi wa Imam al-Arani wal Ghazali wa ghayruhum min a'immatina wa ghayruhum ya'lamu anna al-mazhabaini muttafiqan ala sarfi tilka az-zawahir. Wa'annan mazhabobi na alul hadisi da alul ra'ayi sun yi ittifaki akan juyar da wa'annan zawahir na irin wa'annan hadisai, kalma ji'i, kamar a ce Allah ya zo, wa sura ko sura, wa shaks ko shaksiya, a ce wannan Allah ya zo gurin yanzu rabbuna da hadisin ya ce, dole a juyar da shi da hakikarsa. Wal rijil, da kafa, wal qadam, wal yad, wal waja, da kafa da hannu da fuska, duka wa'annan, wal ghadab wal rahama wal istiwa ala al arsh, duka wa'annan ana juyar da su daga kan hakikaninsu. Wal kaunu fi sama, da kasancewarsa a sama, wa gairi zalika, da wani wannan, mimma ya fahimuhu zahiruha lima yalzamu alayhi min al mahalati qit'iyyati al butlan. Saboda idan ka kudirce wa'annan abubuwa, abubuwa ne korarru a haƙƙin Allah, kuma an yi yanke da bacin su a nisbanta su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tastalzimu ashiya'a yuhkamu bi kufriha, tana lazimta wa'yansu abubuwa wanda idan ka ƙudurce su za a yi maka hukunci da kafirta su bil ijma'i, da ijma'in malamai. In ka ƙudurce wannan ka kafirta. Faɗar zalika jami'ul kalafi was salafi. Malam ya faɗi kalafi da salafi a maganarsa ko bai faɗa ba? Don haka ka gane me ake nufi da naƙalu. Shi naƙalu ana yin sa mubasharatan da nassil ƙa'il, kuma ana yin sa bil ma'ana. Idan da malam yayi alamati tansis, ka je ka koma duk ka san irin wayannan abubuwa. In ka koma ka san qawaid na bahas, domin gaba ɗayan su na ga ba su san ma manhajiya ta akademiya ba, akar mukallahu. Da haka ba su san ma yaya ake yin talibi ba. Wai ka ji sabida shirme da shirbici, wai littafin sa kwafa-kwafa ne. To yanzu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Da ya zo kwanan ne ya kaddamar da littafi akan tarihin Sayyidina Abubakar da tarihin Sayyidina Umar, rayuwa ya tare da su, izo ya ba da tarihin, ba kwakwafowa ya bai zo ya rubuta ya ce yayin littafi. Duk littattafan da yake yi kwakwafowa yake zama ya yi, ya haɗa ya baku ku buga, sai a dinga sa ana cewa ai Dr. Sani ya yi wani sabon littafi. To a zamanin shi ya rayu da Sayyidina Abubakar da yawan littafin na tarihin Sayyidina Abubakar, ya rayu Sayyidina, ko shi masumi ne? Sannan ku gane akwai magana da ina tafiya ne a gurguje, duk abin da ya zo min zan ba ku amsa a kansa, saboda ina so in ba Sayyidi Bashir dama, saboda zaman kun faɗi abubuwa da yawa ne, mu kuma muna da abin cewa da ya ninninka naku, kuma lokacin muna kallon sa. Wallahi wallahi a wa'annan maganganun da suka faɗa ko magana guda ɗaya babu gaskiya a ciki. Duka ƙarerayinsu suka zauna suka shirga a masallaci, a kujerar da manyan malamansu suke zama, kuma a masallacin da suka buji da shi a garin nan. Aka ba wasu tara gutsan yara dama suka zo suka zauna a kujera suka shishiga ƙarya suka tashi. To yanzu ga maganar da ka rantse babu ita a littafin da malam ya kawo, kawai bambancin adadin shafi ne. Wai yana cewa wai wannan littafin to kitabun salatin ne, babu tahrid ala qiyamil laili. A nan ne saboda kai baka san me ake cewa ilimi ba, saboda magana ce take jawo magana. Malamai in suna yin sharhin zance, wani abun yana shiga cikin wani abu. Da haka ya kamata in ma littafin ka ɗauka ka je ka karance mujalladin gaba ɗaya, amma saboda kana azarbaɓin ka zo ka ƙaryata malami ka ce ƙarya yake. Tun yaushe muka ji ka kana ta wannan ƙaryar da kai da wannan yaron wanda yake zama a kusa da kai, kuna ta ƙarya, ai littafin ma kaza kaza. Kawai kallon ku muke, wai littafin nan na Awasim, wai duk shafi ɗaya idan ka buɗe sai ka ja masa layi. To dan Allah dan Annabi, in ka isa ka ɗau alƙalami ka kawo mana littafi ka ce gashi ka rubuta raddin Awasim ne. Kai ni wallahi na rage maka ma ka ɗau ƙasima guda ɗaya da asimata ma kai masa talifi. Ni na rage maka, na yafa duk rago, ka zaɓi duk kuma wacce kake so, ko kai na Kanan, ko kai na Nijar ɗin, ko kai ɗan su ɗin ɗan ar ka koma Al'argungu Fishing Festival, ko ka koma kawai ka kama kowa malam kai ta sun ka, wannan layin ba naka ba ne. Ka gani gashi ila sarfin lafazi an zahiri wa inna maktalafu, kadai dai sun yi saɓani ne, hal tasarrufuhu an zahirihi mu'taqidina ittisabu subhanahu wa ta'ala bima yaliqu bi jalalihi wa azmatihi min ghairi an yu'awwila bi shay'in akar, wa huwa mazhabu aksaru ahli wato salaf. Malam ya ce kawai dai sun yi saɓani ne a juyar da zahirin nassin a gurin su magabata da suka gabata. Shin wannan yana nufin siffanta Allah da abin da ya dace da girmansa da buwayarsa ba tare da an yi tawilin wannan abu da wani abu daban ba, wanda wannan shine mazhabin yawancin salaf da suka gabata. To har zuwa dai inda mun bakka ka je ka ci gaba da karatu ɗan saurayi. Yanzu gashi wannan littafin dai da malam kai rantsuwa ka rantse da Allah, wai sai ka ce gaske. To ai gasken ne. Da haka sai ka in kayi kafara sai ka gaya musu cewa kayi kafara akan abin da wato kai ka rantse. To wannan kenan. Sannan a gurguje dai ya ɗauko ta magana ita ma wadda ya Maulan Shehu Tijjani ƙarya. ‘Yan uwa sun ji an ɗauko Jawahirul Ma'ani. To fa, to bari a biya maka karatu. Eh, ai subhanallah, Allah ya kiyaye. Ai ƙwarai da gaske, kaji wani saurayi ya ce sai an yi la ilaha illallah da yawa saboda a samu haske da za a iya ganewa kuma a fahimta. To amma wallahi wannan layin ma layi ne na shari'a, ba magana ake yi akan maganganun da Ibn Taymiyya ya ja musu kunne akan su daina karantawa ba sai sun shiga layi. Ba wannan magana bace, magana ce wadda wato aka ɗauko akan wa haka za fil ma'iyyati fi qawlihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Abin da ya jawo maganar, ana magana akan cewa malam ya kawo magana akan Ibn Taymiyya yana danganta Allah da cewa yana tare da mutane a ko'ina da zatinsa, kamar yadda mun ɗaga littafi A Fatuwal Hamawiyya magana tana ciki, ɗaliban ilimi za su duba, za su gani. Sai yake cewa bari ya ɗauko littafin gidanmu, wai wannan aƙida Shehu Tijjani ce, amma sabida ha'inci sai ya gugutsire gurin da idan ya karanta za a gane me Maulanmu Shehu Tijjani yake nufi da wannan magana. Ba na mantawa, akwai raddi da Dr. Sani yake yi wa shi wannan littafin na Akhda'u Ibn Taymiyya, sai yake gaya wa mabiyansa cewa shi mai Akhda'u Ibn Taymiyya fi haƙƙi Rasulullah sallama wa ali baiti ko wani abu da ya kama da haka, ya gugutsire wai inda za a fahimci maganganun Ibn Taymiyya ne, sai ya gutsuro iya inda mutane za su yi wa Ibn Taymiyya sharri, sai ya ka a littafinsa. Wannan ni na ji da kunne na, haka Dr. Sani Rijiyar Lemo ya faɗa. To ita wannan yaron ya zo yi a nan gurin shi ma, idan dai wancan abin da mai wannan littafin ya sharri ne, to shi ma wannan yaron da ya zauna akan wannan kujerar da Dr. Sani yake zama sharri ne. Don haka ka kira shi ka ja masa kunne cewa ba haka ake nakalin magana ta ilimi ba. Maulan Shehu Tijjani, kafin wannan maganar da ya gutsire, ya gutsire sadara ce doguwa. Ita ma Ali, ka duba Jawahirul Ma'ani, ka sa musu shafin, za ga na yi hoton gurin na tura ma, ka sa shi a comment section, shi ma mu karanta tare da shi. Baya sauka? To gashi. To in an gama jama'a duk za a samu. Wannan shine Jawahirul Ma'ani, duka sun gani. A juzu'in da ya faɗa ga maganan nan, amma ya gutsire wata, za mu ɗauko ta daga inda ya gutsire. Ice ma'anahu annal ma'iyyata hahuna, abin da ake nufi da ma'iyyar Allah a nan, ice a minal idlaqatil kinayati al-ilahiyya, yana daga abin da ake cewa idlaqi na kinaya wadda take ta danganci Ubangiji tabaraka ta'ala. Idan aka ce za a raba abu zuwa ga Allah, to ana sakayawa, abin da malamanmu suke cewa sakayawa. Wai malam bai san balaga ba, bai san sarfu ba. Kaji mutumin da ya rubuta mujalladai, kai ko fulsika ɗaya fa babu taka a kasuwa, bai iya larabci ba, babu sarfu, babu wane ne. Sannu ɗan gwarin gwasaran Sakkwato. To muna jiran ka mu gana ka mujalladan duk littattafan malam ma. Mun halatta maka ka je kai raddin su, ka je, muna jira masanin larabci, duk kai raddin su ka kawo, kuma za mu buga, za mu buga. Makarantar mu'assasar Maɗatai za ta buga kuma za ta yada. Kai masanin larabci, kai masanin sarfu, masanin balaga da ilmul ma'ani da badi'i da wane ne, duka ka tattara kai raddin littattafan malam, muna jira. A ciki akwai abin da ake cewa kinaya ilahiyya. Idan an raba abu zuwa ga Allah, to ana sakayawa. Sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa illa anna ghairu qawlu ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ita ba ta cikin wato Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. Fa inna tilka hiya lahu sifatun zatiyatun, domin wannan wa huwa ma'akum din, aina ma kuntum, sifa ce zatiya. To zai yi tafsiri. Wa hazil ma'iyya, ita wannan ma'iyyar da ake faɗa huna anan, hiya ma'iyyatul inayati wal mahabba. Inaya ce, a ma'iyya ce ta inaya, kulawar Allah da kuma soyayyarsa da yake yi wa bayi. Fa innahu ma'az zakiri bi inayati wa mahabbati. Da aka ce wa ana ma'ahu iza zakarani, tunda dama ai Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana magana ne akan sharwoyin hadisai da ayoyin Alkur'ani da ake masa tambaya, yana fito da ma'anoni na ilimi da suke cikinsu. To shi ne yake kawo wa'annan abubuwan. To a ciki sai aka yi masa tambaya game da ma'iyyar Allah ga mai zikiri, sai yake cewa wannan ma'iyya ce wadda take ta kulawar Allah da soyayyarsa. Fa innahu ma'az zakiri bi inayati wa mahabbati, kama anna ma'iyyatahu ma'as sabiri, kamar da yace wallahu ma'as sabirin ko. To wannan ma'iyyar wato tana tare da shi ne fil jihadin, ya fita jihadi, bin nasri, da taimakon Allah, wata ayidi, da ƙarfafawarsa, ka ƙauli ta'ala wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Yace wallahu ma'akum, Can a cikin Suratu Muhammad Allah ya ce wallahu ma'akum, sai ya ce fa hiya huna bin nasr wa ta'yidi. Kaga anan dai Shehu Tijjani ya ce bi zati, Allah yana tare da mutane da zatinsa. Ice ka qaulihi, kamar faɗinsa. To fa hiya huna bin nasr wa ta'yidi ba'da al mahabbati wal inayati, bayan soyayya da kulawa. Fa innahu ma'as sabiri fil jihadi bil inayati wal mahabba wan nasr wa ta'yid. Wa ka qawli fil hadis, inna Allaha ma'ad da'ini hatta yaqdihi. Allah yana tare da wanda ya ci bashi har sai ya biya wannan bashin. An ce daga cikin salaf akwai wanda yake cin bashi saboda kowanne ma'iyya ta Allah, sai ya ci bashi, sai a zo ya biya, sai ya kuma cin wani, saboda manzala salama ya gaya musu Allah yana tare da mai bashi, saboda wannan ma'iyyar yake so ta kasance tare da shi. Fa innal ma'iyyata huna a bil ma'unatu wat taysir, ta hanyar taimakon Allah ne da sawwaƙewarsa, Allah zai taimaka masa kuma ya hore masa har ya biya. Hatta kana Abdullahi bin Ja'far radiyallahu anhu ma'a kauni min akabir al-aghniya. Kaji magana tare da Abdullahi dan Ja'far yana cikin manyan mawadata, amma tare da haka lam yarid an yaqlu min daini, baya nufin ya wofinta daga bashi, in ya biya sai ya kuma karɓi wani. Ƙila lahu lasta bika hajatun ila haza, sai aka ce ai kai baka da buƙata zuwa ga wannan. Fa ashara ila hadisi, sai musu ishara zuwa ga wannan hadisin. Wa qala uridu an yakuna Allahu ma'i, ya ce ina nufin Allah ya kasance tare da ni ne. Fa hazil ma'iyya huna, ya ce kaga wannan ma'iyar anan hiya ma'iyatu sifat, ma'iyya ce ta sifar Allah. Fa hiya ma'az zakiri bil mahabba wal inaya, ita wannan sifar tana tare da mai ambatan Allah da soyayya da kulawa. Wa ma'as sabiri fil jihad bil mahabba wan nasr wa ta'yid, wa ma'ad daini bil mauna wat taysir. To sai ya zo inda shi ya taho. Wa hakaza fal ma'iyyatu fi qawlihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ya ce fa hiya ma'iyyatu zati, sai ya ce ma'iyya ce ta zati. Sai ya tsaya a nan kawai, sai ya tafi ya ce wai aqidar Shehu Tijjani radiyallahu anhu wai irin aqidar Ibn Taymiyyah ce, wai malam ya liƙa masa. Fa huwa ma'a kulli shay'in bi zatihi, kaji yana tare da komai da zatinsa. Wa tilka la taqbalu infisalan, ba ta karɓar rabuwa. Ya'ani al infisal an tilkal martaba, me yake nufi? Infisali daga wannan martabar da kake kai, kai bawa. Fa huwa fi tilka ma'a kulli shay'in, a cikin waccan wa'inda muka gama magana a baya, yana tare da bawa a cikin komai. Amma ka sani la bi hululin walattisalin. Ya kawo wannan a maganarsa. To kaga inda ya ha'inci, Allah bai sauka akan halitta ba, ba kuma sade yake da halitta ba. Wal infisal wala masafa, babu rabuwa, babu wani nisa ko tazara tsakaninsu. Wala qurba wala bu'd, babu kusa babu nesa. Iz tilka sifatuhu azzatiyya, domin wancan sifofi da aka faɗa sifofin Allah ne na zati. Wahiyal ma'iyya, ita ce waccan ma'iyyar da aka faɗa ta wa'ancan, ya'ani ma'iyyati sifati muqayyidatin bishurut, wadda aka yi mata kaidi da sharadi. Mai haƙuri ne kai, to kana tare da sifa Allah ta taimakonsa ta fuska kaza. Kai mai kaza ne, kana tare da kaza. Kai mai kaza ne, kana da kaza. To shine ake nufi, saboda ai sifar Allah ba ta rabuwa da zatinsa. Za a ce tunda wato subhanallah allati ya ma'aha fa ma'a zakir bil mahabba wal inaya idza kana wato zakiran, idza kana zakiran, in ya kasance halin kasancewarsa mai ambatan Allah. Watan azimu, kuma ana rasantarta idan adama zakiru zikira, idan shi mai zikirin ya rasar da ambatan a tare da shi, to nan ma'iyyar ita waccan ƙasar da aka faɗa sai ta rabu tare da shi. Ya'ani idan qada in qida an kulliyar, yana nufin in ya yanke yankewa ta gaba ɗaya an zikiri daga zikiri bila audatin lahu, ba tare da ya koma gare shi ba. Wa in ma idza kana listirahatin, amma idan ya tsaya ne don hutu a na auqati, wato na lokutansa, baina azkari, a tsakanin zikirin nasa, fa ma'iyatul lahi la tanqadi anu, to wannan ma'iyya ta Allah ba ta yankewa tare da shi.
Fa huwa ma'ahu bil mahabba wal inaya, yana nan dai tare da shi da soyayya da kulawarsa. Fa inna yaqulu fil hadisil qudsi, domin Ubangiji yana faɗa hadisi qudsi: idza tala'atu ala qalbi abdi, idan ne tsinkaye a bisa zuciyar bawana, fara'aitul ghaliba alaihi zikri, sai na ga abin da ya rinjaye akan zuciyarsa ambatona ne, mala'atu bi hubbi, sai in cika zuciyar tasa da soyayyata. Wa billahi huwa ghayatul matalib, san Allah shine ƙarshen abin da ake nema. Wa man halla fi hubbullah, wanda san Allah ya sauka gare shi, sa'ida as-sa'adatal abadiyya, ya azurta arziki na har abada. To wa'annan kalmomin kaga ai Shehu Tijjani radiyallahu anhu magana yake akan kora bayi dan su riƙe zikirin Allah dan su samu soyayya Allah. Ba magana ake to wai Allah ya sauka a wani guri ko ya haɗu da wani guri ba. Amma saboda ha'inci na ilimi sai ya kewaye wa wa'annan bayanan, ya ƙi ɗauko matsalar gundarinta akan me Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake magana, kuma me aka yi masa tambaya yake ba da amsa a kai, kuma wannan kashe-kashen ma'iyyar me Shehu Tijjani yake nufi da su, duk bai faɗa ba. Kawai sai ya gutsiri iya inda ta yi masa daɗi, saboda ce a ce ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta kuma an zagi Shehu Tijjani ta dalilinsa. To Allah ya kiyaye mu daga irin wannan halayyar. Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne. Abu na kusan wato na to gangara saboda lokaci, akwai maganar da ya ita ma a cikin Fi Riyadut Tafsir a dai wannan matsalar ya ɗauko Fi Riyadut Tafsir na Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To shi ma gashi jama'a kun gani, Fi Riyadut Tafsir mujalladinsa na 5, yanda ka faɗa to shi ma kayi ha'inci. Wallahi malam, babu wata magana da ya kawo bai yi ha'inci a cikinta ba. A cikin maganar da Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake yin tafsirin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi. To ka san ha'incin da yayi a nan, Shehu ya ce bil ilmi, bai faɗe ta ba, sai ya gutsura nan gurin, saboda in ya ce bil ilmi zai gane, za a gane aqidar Shehu ga abin da take nufi. Qala al mufassiru min hablil warid al insanu, sai Shehu ya ce shi dan adam khalaqahu Allah, Allah ya halicce shi, wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, Allah ya san abin da ransa take wato kiyastawa, wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, Allah shine mafi kusa gare shi daga majinaciyarsa. Sai ce al'ulama'u yaquluna, malamai suna cewa. Anan shi ma sai Bashir ɗansu ya tsaya ya ce wai anan wai malamai Shehu ya jingina musu bil ilmi, bayan fa a can shi ya faɗi bil ilmin. Kaga ga abin da ya fassara, amma an ka ji odiyan sai ya zo a nan gurin sai ya ce wai malamai ya ƙuluna alma'iyya bil ilmi, Allah yana tare da bawan da ilimi, wanda shine kuma mazhabin shehun inda ya fassara. Wal arifuna, su kuma masana arifai, ya ƙuluna alma'iyyati bizati, suna cewa ma'iyyar da zati ce, wa huwa alhaqu, wannan kuma gaskiya ne in ji Shehu, kuma gaskiya ne. Aul ma'iyyati zati, ko su ce ma'iyyar zati. Ahlul mushahadati la yushahiduna al-ma'iyya, su kuma ahlul mushahada su ba sa ganin wannan ma'iyyan ma kwata-kwata. Yushahiduna zata faqat, kawai zatin suke kallo kawai. Subhanallahi. Fatahjubuhum anil ma'iyya, wannan zatin sai ya kare su daga ma'iyyan ma gaba ɗaya. To anan Shehu yayi wani karatu mai tsada. Bashir Argungu, ka kada kunnanka idan kana so ka gano wannan karatun, ka dinga zikiri da yawa, ka je ka ba abin da Ibnul Qayyim yake faɗa game da Ibnu Taymiyya na cewa idan kun yi sallah ku daina tashi daga inda kuka yi sallah, ku yi ta ambatan Allah har sai rana ta fito. Wannan shauƙin da Ibn Taymiyya yake ji a cikin abin da yake faɗa, to zaka dinga jin sa, zaka gane irin waɗannan maganganun. Da na to da Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in shayar da kai wannan fannin, ba a littafin yan ɗariƙa kawai yake ba. Waɗannan maganganun da za mu karanta na Shehu a cikin wannan littafin, ka je za ka same su.
Ka san Lawan Triumph ya ce wai babu wani littafi, Tramol kai malam, na tuna sunan da kai masa, gaskiya ne. Lawan Tramol ya faɗa wai babu wani littafi nasu da basu gama karantawa ba, don haka sun shigo littattafanmu. Domin ce wallahi ƙarya kake yi. Ka taɓa ganin majalisin da aka sa wannan littafin aka karanta? Ai suna sa wannan littafin suka karanta, gaba ɗayansu 'yan ɗariƙa za su koma, sabida su fana'i, su wusuli, su tajalli, su haƙiƙa, su wa, duk suna cikin wannan littafin, da ninkin ba ninkin ɗin abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani. In kuma sun ce ƙarya ne, mu sa shi mu karanta musu, su zo su ƙaryata su gani. Sun isa. To a nan gurin jama'a mu tara hankali, wannan karatun mai tsada ne kuma yana buƙatar fahimta. Maganar da da yawansu suke kafirta Shehu da ita tana cikin nan gurin. Kuma in ne musu nasiya su daina zagin malamai, su daina zagin bayin Allah. Na ji da aka ɗaga Shehu radiyallahu anhu wani ya ce masa ɗan damfara. To Allah ya fi maka. E, su ne cikakku mana masu haɗa kuɗi a kan mumbari su ce ɗan agaji ina naka, e, a miko a miko. E, ai duk muna kallon su, kasan su sufaye ba sa magana ne, e, sai an taɓo su. E, akwai magana tana nan da yawa. E, za ku sha karatu, ku ci gaba da irin wannan. To a nan gurin ‘yan uwa, da izo nan gurin ya yi wata magana cewa malamai daban sannan ‘yan haƙiƙa daban. To ka je ka duba Ilamil Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim al-Jawzi, za ka ji kashe-kashen malamai. Yanda ka ga shari'an nan ta musulunci tana da kashi gida uku, akwai al-Islam da malamansa, akwai al-iman da malamansa, sannan al-ihsan shi ma da malamansa. Haka kashin yake ɗan uwa. Akwai waɗanda duka sun haɗa. To shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cikin malaman da suka haɗa duka. Yana da rubuce-rubuce da ya akan babin shari'a. Daga ciki akwai littafin da ya rubuta akan wato Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada fi salati iqtida'an bi sayyidil anami. Wannan ababin shari'a ne. Yayi magana akan riƙe hannu a sallah da ɗaga hannu yayin ruku'u da ɗagowa, wanda yana daga abin alfaharinmu. Duk wanda yake riƙe hannu a garin nan, Shehu Ibrahim shi ya ba da wannan gudunmawa ta assasa wannan sunna a Kano da dawa da ita. Lokacin iyayensu suna kan dutse, ba su ma gangaro ba, suna sa warki. Ƙwarai kuwa, shi ya zo wannan aikin, ya rubuta littafi don malamai su da su dinga riƙe hannu a sallah kuma su ɗaga yayin ruku'u, su ɗaga yayin ɗagowa. Ya rubutu akan haka, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana da alkhairai da yawa da ya a babin shari'a. Sannan a matsaloli na iman ya yi rubuce-rubuce, a matsaloli na ihsan nan ma ya yi rubuce-rubuce. Tun da ku ɗalibai ne na shari'a, shi sa aka gaya muku wa'ancan, wa'ancan su ba ku da alaƙa da su. Shi kuma wannan maganar da kai batiri, kai Bashir wato Argungu masunci, abin da ya sa zan kawo ta saboda da ba za ka iya karanta ta bane a gurin, baka san me ta kunsa ba, baka san me a ciki ba, ka shafe ka ɗau iya abin da kake nufi ka nuna wa mutane don su zagi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To sun zaga ka ji daɗi, amma ƙarya kake, abin da ka faɗa ha'inci. Da Shehu ya kawo wannan cewa akwai malaman da suka ce wannan ma'iyyar da Allah ta'ala ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, suka ce da ilimi ake nufi. To shi Ibn a Kasir ma a tafsirin san an duba ya ce mala'iku ake nufi. A nan gurin shi cewa ya mala'iku ne ma. Ka gani? Yawwa, duk wanda ya duba wannan tafsirin zai ga shi abin da ya faɗa cewa ma mala'iku ake nufi. To shi Ibrahim radiyallahu anhu bayan ya kawo wannan magana dan kada ka rude cewa Allah yana tare da mutum da zati a gurin wasu malamai kuma arifai muhaƙiƙai, kuma yace shine gaskiya, sai ya ce izil ma'iyatu bizati la bil ilmi, domin ita ma'iyyar da zati ne ba da ilimi ba. Idza kanat al ma'iyatu bil ilmi kama yaqulu al ulama'u, kamar yadda malamai suke cewa idan ma'iyyar ta kasance da ilimi ne, wal ilmu sifatun min sifatillah, ilimi sifa ce daga sifofin Allah ko ba sifa bace? To sifar Allah tana rabuwa da shi?
Sifar Allah tana rabuwa da shi? Dan Allah, akwai jahilin da zai kasa gano wannan in dai yana da rabo ko babu? Sai dai ba shi da rabo. Fasifatu la tufariqul mawsuf. Shi ce ita sifa ba ta rabuwa da wanda aka sifanta da ita. Aqulu, ya ce inna sifata in faraqatil mawsufa, idan sifa ta rabu da wanda aka sifanta da ita, fasadatis sifatu wa fasadal mawsuf. Sifar ta ɓaci, shi ma wanda aka sifanta da ita shikenan ya ɓaci, ba za a sifanta shi da ita ba. Ilmullahi sifatun min sifati. Shi ya ce ilimi sifar Allah ce, sifa ce daga sifofinsa. Wal Qur'anu yaqul, Alqur'ani yana cewa falana qussanna alaihim bi'ilm, za mu labarta musu da ilimi. Ice haza nassun bil ilm, wannan nassi ne da yake nuna maka da ilimi. Sai ya ce wa makon na ga'ibina, sai Allah ya ce ba ma fakuwa. Subhanallahi. Ice ma naf'alu bi hadhihi jumla, to ku zo ku faɗa ya zami da wannan jumlar. Wa nanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah ya ce mu muka fi kusanci da shi wannan ɗin da kuke kusa da shi, amma ku ba ku ganin mu ne. Law kana bil ilmi laqala walakin la ta'lamuna. Sai ce da da ilimi ne a nan gurin, da sai ya ce sai dai ku ba ku san haka ba. Albasaru, subhanallah, la ta'alluqu lahu illa bizati. Shi albasaru din ba shi da ta'alluki sai da zati. Fal ma'iyatu haqqan bizati, da haka ma'iyyar haƙƙin tabbas ka ce wannan da zati ne. Awul ma'iyatu zati la adad. Da haka ka koma ka karanta musu, ka fassara kai la in ni ne ban iya larabcin ba, ban fassara daidai ba, ban gane abin da shehi na yake nufi ba. To kai fito, ka san haka suke wannan rigimar. Kawai sai su ɗau littafin mu su kutsa wai su dinga gaya mana wai ga abin da yake nufi. To an taɓa haka? Wannan ba daidai ba ne. To abu na kusan ƙarshe, ‘yan uwa, zan yi jan hankali akan wata mummunar aƙida ta ‘yan salafiya, kuma aƙidar gyara ne ga Alƙur'ani suke da gyara ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye. Kun san a gurin ‘yan izala babu wani zunubi da ya kai bid'a? Akwai wani zunubi a gurinsu da ya kai bid'a? Suna ɗauko maganganun wasu malamai wai su ce babu wani zunubi a duniyan nan da ya kai bid'a. To Allah ne ya faɗi wannan ko manzon Allah? Wannan fa ya ci karo da nassin Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Kaga magana ake ta shirka. Sannan inna shirka la zulmun azim. Akwai hadisi sahihi wanda duka ɗaliban ilimi sun san shi. Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. Manzo Allah sallama ya ce bana ba ku labari da mafi girman zunubai ba? Sahabbai suka ce me manzo Allah ya ce? Al ishraku billah, shirka da Allah, wa huququl walidain. Amma a yanzu abin da yake yawo a kwakwalen su wa'annan ƴan salafiyar, kawai babu wani zunubi da ya kai bid'a, kuma a majalisansu da yawa zaka ji suna yaɗa wannan. Na ƙarshe ma kuwa duk abin da suke yi ba bid'a ba ce. To wannan kenan. Sannan a gurguje dai, wato kafin ba sai di guri magana ɗagutu wannan da ya kawo, za mu tsallake ta saboda ya liƙa wa malam, ya lazimta masa wani abu, saboda wata magana da malam ya kawo a wai Ibnu Abdul Wahab shine a ɗagutu salis na Wahabiyya. To wannan ka je ka duba duk kamus ɗin da ka duba zai maka bayanin ɗagutu. Akwai wani shugaba mai kira akan hanyar ɓata, shi ma ana ce masa ɗagutu. To abin da mala yake nufi kenan. Da haka ku jagoran ku ya ɗora ku akan ɓata, musamman maganar da take ita ma ta zo min a gurguje akan wata magana ita ma da suka yi malam raddi akan ta, akan wannan Kashfush Shubuhat. Malam ya kawo cewa wannan littafin a ciki ake koyon Boko Haram. Wai ya ɗauko magana cewa ai wannan littafin ga abin da suke koya wa yara. Gari kake yi, bari ku ji aƙidar Boko Haram ɗin a ciki. Ice iza kunta taqirru anna man saddaqa rasula.
Idan kai ka kasance kana tabbatar da cewa wanda ya gaskata manzon Allah fi kulli shay'in, cikin komai da ya zo da shi, wajahada wujubar salati, ya musa wajabcin sallah, annahu kafirun halalud dami wal mali bil ijma'i, cewa shi jininsa da dukiyarsa ya halatta a kashe shi kuma a wawashe dukiyarsa bil ijma'i. Wa kazalika idza aqarra bi kulli shay'in illa al ba'as. Idan ya tabbatar yana sallah, yana komai, ya bi manzan Allah su sallama, amma sai ya samu musu akan tashin alkiyama, sai yake da kokonto akai, to wannan shi ma hukuncin kisa ne a kansa, a kashe shi kawai. Wa kazalika law jahada wujubu sawmi Ramadan wa sadaqa bi zalika kullihi. In ya gaskata komai ya ƙaryata azumin watan Ramadan, to shi ma za a kashe shi kuma a wawashe dukiyarsa. La taktaliful mazahibu fi, ba wata mazhaba da ta saba a cikin sa. Wa qad naqa bil Qur'an kama qaddamna. Wai Qur'ani ya faɗa ka amma bai kawo gurin ba, ya ce kuma ya gabatar. To ku gaya mana a ina ne aka gabatar da wannan maganar a cikin Alqur'ani? Wannan maganar kamar maganar gaskiya ne. Shi dagutu yau suka ce alkahinu, ana ce da boka a dagut, wa dagutu as-sahiru, wa dagutu kullu ma ubida min dunillah min aljinni wal insi wal asnam. Kaji? To sannan ya ce a dagutu a dagi al-mu'tad, sannan ya ce au kasiru dughyan, duk ana ce musu dagutu. A dagutu kullu ra'asin fid dalalati. Ka gani? Da haka malam ya fita ko bai fita ba? Da haka abin da yake nufi kenan a wannan gurin shine ɗagutun naku, shine jagoranku a cikin wannan batan da kuke jan mutane a kai. Allah yana sama, wannan ba aƙidan magabata ba ce, ƙarya kuke, ba wani musnadi gare ku a cikin wannan maganar. To wannan ina ga kusan abin da zan rufe da shi. Akwai wasu maganganu guda biyu muhimmai. Magana ta farko shine maganar gyaran Arabiya. Ai kun bani dariya. Yanzu in Daktar Tijjani Al'azari ya ji ku, ai dariya zai muku. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ne ya rubuta littafi akan Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu, amma duk sadara sai Dr. Tijjani Al'azari ya ɗauke shi ya yi ƙuliƙulin kubura da shi, hankalinsu ya tashi, sun gane kwata-kwata babu Arabiya. Wai sai suka koma cewa ana magana aƙida, wa yake magana Arabiya? Sun ji wuta malam, duk takunsa ɗaya sai an ce kai tsaya nan fagen mu ka shigo, ba haka ake ba. Ku je Facebook ku duba shafin da Tijjani Al'azari, wa'annan ƙitsa'at ɗin da ya dinga sawa, ku ga inda hankalin 'yan izala ya tashi. Amma wai yau su ne suka zo suka ɗauko littafin malam, wai suke masa gyaran larabci. Oh, ashe ana gyaran larabcin kenan. To idan ana gyaran larabci, kai Argungu ga aiki ka samu. Wannan maganganun da Dr. Tijjani Al'azahari ya ci gyaran Dr. Sani Rijiyar Lemo da shi, to muna neman ka kuɓutar da shi. Ba masanin larabci ba ne kai? To yanzu mun rubuta, yau nawa ga wata? 4 ga wata, ga watan 1, 2024. To muna bin ka bashi, za mu lissafa maka shekaru daga yau, mu ga yaushe za ka kawo wannan kuɓutar da Sani Rijiyar Lemo ɗin da za ka yi a wannan gyare-gyaren. Ba ka iya larabci ba, ka zo ka jira akan maɗatai, to ka fara da gida. Ba ka ce mu ma mu fara da gida ba? To hazihi bitilka. Abu na ƙarshe, ya zo ya ce wai maganganun da malam yawa Turamol naka malam, ka san mun ba shi goron gayyata malam, na baka shi malam, ai wuji wuji da shi. Wai sai je an ce Lawan Turamol ya zo ya yi sharhin muƙaddima ta Mukhtasar Khalil, sai je ɗan haddato wasu baitoci akan wato su wa'annan mafahimu, wa atabiru min al mafahimi mafahumin shar'i faqad. Wai har ma ya sa malam suna. Amma mun gode da wannan sunan. Ai duk wanda ya ji wannan, kai baka san me kake faɗa ba ne. Wallahi da ka san me kake faɗa, ba za ka jingina wa malam wannan maganar ba. Saboda shi Ya zo ya zauna, wai ya ɗauka abin da mala yake nufi kawai a fassara gurin a wuce. Cewa fa aka yi a zo a yi sharhi. Mujalladi nawa ne sharhin Bukhari na Fathul Bari? Ni dai na mujalladi 15 ne, da muƙaddima da firisa 15 ne. In ka cire muƙaddima ka cire firisa, zai koma 13. To yanzu ka ɗauki Sahih Bukhari, sharhi fa aka ce, ba cewa aka yi kawai ka zo ka kawo baituka ko ka fassara mafahimu ba, cewa aka yi a zo a yi sharhin muƙaddima. Sai mala ya ce ya rage ma ya zo ya ɗauki wa tabirul mafahimi. Wai to sai malam ya ce shi Lawan Triumph ya zo ya ɗauki wannan muƙaddima ya sharhinta. Sai abin da zan gaya masa, abin da ake so ka yi, shi mafahimun nan kowane guda ɗaya sai ka yi bayanin me yasa Kalilu yake aiki da shi a cikin muktasar. Ba ka kawo su ba? Ai dole ne ku a bashi, ai aikin za a bashi, muna nema, ai ɗalibai sun rubuta, za mu jira. A cikin waɗannan mafahimu da ka kawo, muna son kowane ɗaya ka faɗi menene yasa Khalil ya ƙi aiki da shi a cikin muktasar. Sai ka gama bayani sai ka wuce, sai kuma ka zo kan shi mafahumin sharɗin, sai ka faɗi a guri nawa ya zo a muktasar. Bayan ka faɗi a guri nawa ya zo, kuma za ka haƙƙaƙe gurin da malamai suka yi ittifaƙi nan mafahumin sharɗin ne da kuma inda suka yi ittilafi. Sannan ka haƙƙaƙe mana a gurin da ya aiki da mafahumin, me yasa ya aiki da shi a gurin. Ka zo ka ni zauna a kujera, an gaya ma karatu wasa ne. In haka kuke zuwa ku yi cakulkuli, to nan ba inda za ka yi wasa ba ne. Yaro, koma makaranta, koma ka je ka zauna, sai ta kashinka ta ɗaɗe, sannan ake fitowa a yi a biya wa mutane karatu. Saurin me kuke yi? Ba ku tafasa ba za ku ƙone. Wani yaro ya zauna a kusa da shi, shi ne mai gabatarwa, wai irin yadda wasu suke, wai shi dole sai ya girmama kansa. To ka bari Allah ya ce ka girmama mu. Wallahi azim, in ba larura ba, ba ta samu zauna irin wannan abun mu ce a zo za mu ba da amsa. Sai wannan ƙarerayin da kuka zauna kuka yi wa duniya, aka zaci cewa magana kuka yi ta ilimi, kuka yi rantsa-rantsa don mu kuɓutar da ku, mu kuɓutar da jahilan da kuka tattara. Na so a iya jawa Mawahibul Jalil na karanta musu iya a Mawahibul Jalil irin abubuwan da haɗa ya sharhanci wannan ƙaulin na mafahim shi kaɗai. To ka je ka ɗauki samfur, sai kuma ka zo kai naka. Ba ka ce idan ka yi shari za mu shiga ɗariƙa ba? Ai da ka ga zuga ko ba halifa ne shi kaɗai zai to ba, gaba ɗayan mu za mu to mu shiga. In kuma ka yi bakai bakai, to yanzu ka taho kai kuma ka shiga ɗariƙa. Muna baka aiki guda biyu. Na farko, ka je ka bi larabcin nan da Dr. Sani Al-Azhari ya gyaggyara wa Dr. Sani Rijiyar Lemo, tun da ka bunƙasa a larabci, to ka je ka kuɓutar da shi, ka ce duk abin da ya faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne, ka jajjawo masa alfiyar. E, duk ka je ka jawo, ba mulha ba din in Ibn Malik ma za ka zama, ka je ka zama ka kare Dr. Sani Rijiyar Lemo. Eh, wai burga zai yi a Kano, za ka zo ka yi mana wannan abu. Mu ba yan burga ba ne. Je ka so ka alfiya, kai ne ma alfiyar. Eh, ka je kai ne alfiya ta Ibn Malik, mun yadda, amma ka je ka tare Dr. Sani, Dr. Tijjani Al-Azhari, ka kuɓutar da malaminka wanda ka zauna a kujera ka yaba. Ka fara da gida tukun kafin ka dawo maɗatai. Abu na ƙarshe kuma, wannan sharhin da kai wa minal mafahimi bai ba, ba cewa kai ka fassara ba, cewa kai ka yi sharhi. Ga kuma irin sharhin mun baka ƙwarangwal ɗin, an baka tsarin yadda ake so aikin ya kasance, sannan sai kuma ka ɗora naka. Sannan ka kawo ma waiwaye ya fara ma maganan mafahimu a cikin malaman usulu. Eh, to wannan ina ga zan isu da wa'annan, duk da kun ga ƴan uwa akwai abubuwa da yawa. Har Ibn Abi Zaid al-Qayrawani da aka yi wa ƙarya, shi ma na to da wallahi a yi haƙuri. Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, za mu haɗa a zama na gaba, za mu kuɓutar da kai da ƙaryar da suka yi ma. Eh, Hashiyatul Adawi ala Kifayati Ɗalibin Rabbani, sun masa ƙarya akan bizza, wai da ya ce Allah ya yi istiwayi akan al'arshi da zatinsa, wai aka ce magana Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ce. To wannan malamai za su gaya maka dassi aka yi masa ko ku an juyan masa da wannan magana ba a karɓe ta ba. Sannan Allah ta'ala ya mana luɗufi. To ina fata Allah ta'ala ya mana.
Mana afuwa bisa kusakuran da muka yi, abin da muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aka dawo kuma kayan da
To na.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imam, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kun ga maganar da muka faɗa da farko cewa yanzu idan ba a yi wannan zaman ba, waɗanda suka bi wato hanyar social media sai su zaci duk wannan abubuwan da suke duk daidai ne. Amma na tabbatar duk ɗaliban ilimi, mu wannan zaman da muke yi da kusan ma ba raddi aka yi ba, kawai karatu aka yi.